Nan na yi wasu maganganu wanda suke da alaƙa da abin da ya shafi harkar tsaro, kuma wasu daga cikin mutane sun bugo min, su sun ce suna mamaki daga lokacin da na yi maganan nan cikin satin nan ba a nemi mu ba dan ya za a yi a gyara matsalar nan. Lokacin da a baya muka tashi, al'ummar yankin nan wani lokaci tana da wuyar sha'ani fiye da Banu Isra'ila. Ka san Banu Isra'ila su ne ana saukan musu da mannu da salwa ko? Suka zo suka samu Annabi Musa suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba sa son abinci ɗaya, fad'u lana rabbaka. Yanzu muna so ka roƙan mana Allah ya saukar da ruwa, noma za a yi. To na rantse maka da Allah, al'ummar yankin nan tana da wahalar sha'ani wani lokaci fiye da kasan Banu Isra'ila na da wahalar sha'ani. Saboda sanda duk kaga wani bala'i ya taso, kai kana ƙoƙarin ka cece su daga bala'in, to lokacin kuma kai ne abokin gabansu. Idan kaga sun gane amfaninka, ɗayan biyu: ko ka bar duniya, ko rigimar da kake tare musu ka bar wajen, wani ya zo, sai su gane cewa a lokacin da kake nan ashe kasancewa ka ni'imar Allah ce. Sannan daga cikin matsalar al'umman yankin nan, galibin duk wanda kaga sun matsa sun tasa shi gaba da zagi da cin mutunci, to nasa ne, kuma yana daga cikin mafi amfanin mutane yana ciki. Mun ba da misali, muka ce a baya akwai ministan tsaro, sai wasu su miƙe sai ce ai ta za a yi a ce mutum na kuɗin su kawun bai taɓa yi ba a ci shine ministan tsaro? Daga sanda wa'incan wanda ma ke kai ƙaramin, har yanzu akwai wasu na kiran cewa sauke shi ba, amma shi babban za ka ga daga sanda aka ce an ba shi ministan tsaro, saboda shi babba ne a gidan soja, dan Allah mutanenmu dawa dawa kaji yana kira cewa sauke shi? Sannan daga sanda aka ba shi ministan tsaron yana soja zuwa yanzu, dan Allah ku faɗa min da me da me ya canza? To uwa uba ba wannan ba, har Amerika an gayyato an shigo da ita ƙasar nan da sunan yaƙar ɓannan nan. Dan girman Allah ku faɗa mana, daga sanda Amerika ta shigo Najeriya da sunan yaƙar ɓannan nan, tsakaninku da Allah ɓannar sauƙinta aka samu ko ƙara lalacewa abubuwa? Zuwan ta ƙasar da sunan yaƙin matsalar nan, dan Allah me ya ƙara? To lokacin da muka fahimci matsalan nan, muka je muka ganta da ido tana tafiya. Barka ji, idan ana maganar labari ba kaga ƙarshen labari shine a ce Allah ne ya faɗa ko? To na rantse maka da Allah, ko Allah ne ya faɗa maka abu ka yadda, ran da kuma kaga abu da idanka, to abu sai ya canza daga yadda ya faɗa maka. Shi yasa alƙiyama da Allah ya faɗi cewa za ta zo, yanzu ba an baka labari ba an ce akwai jahannama, waji a yau idin bi jahannam. Me yasa in aka ce in aka zo da jahannama ranar yawma idin ya tazakkaru insan, lokacin ɗan adam duk abin da ya faru a duniya zai tana? Dan Allah yanzu a nan cikin mu waye wata musifa za ta faru ya tuna abin da ya faru daga girmansa zuwa yanzu? Ma wallahi alkiyama Allah ya ce maka akwai wuta, idan ka ga wutar, ganinta ne zai canza daga labarin da Allah ya baka a duniya. Wallahi duk abin da ya baka a rayuwarka sai ka tuna. Shi yasa nan Musa da ya je miƙati ko ya tafi yayi munajati da Allah, yana can Allah ya tambaye shi ya ce masa ma ajalaka an qaumika ya Musa, me yasa kai ga ka taho ka baro mutanenka? Qala, sai ya ce hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah ina bar su akan addini ne, shi yasa na taho. Allah ya ce masa ina qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Ai bayan ka taho an samu matsala, Samiri ya canja mutanenka sun koma wani abu. Annabi Musa ya yadda sanda Allah ya faɗa mai, amma Allah ya ce falamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana mai da ya dawo da ya ga abin da Allah ya faɗa mai ƙiri-ƙiri, ya ga ya mutane akan tauhidi, ya dawo sun koma bautar ɗan maraƙi.
Wannan fa dalilin ne yasa lokacin da allon Attaura da ya karɓo daga gurin Allah, wa alqal alwaha, sanda ya jifa da allon Attaura da ya karɓo na Allah, bai ma sani ba, saboda labarin ya sha bamban da abin da ya gani. Ya yadda can, amma ganin to alaga ta malam, fitinan nan mun je mun ganta guri guri, ta sha bamban da yadda mutumin da ke zaune a cikin gari yake kallon fitinan nan. In ba Najeriya ba, ina Annabi fa cewa ashahidu yara ma la yaral ga'ib, wanda kenan aka yi abu yana waje ya ga abin da kai da baka nan baka san me ya faru ba. Yanzu waɗanda suke masallacin nan aka yi karatu, inda abu zai faru mai sanin matsala, sai ka ga wai kuma shi yake bayani. Kai da ka san abu sai ya shafa ma idan shi to ka ci ya rantse da Allah ƙarya kake. To a Najeriya ake wannan iskancin, a Najeriya ake wannan iskancin. To na yi magana 'yan kwanakin nan, kuma yanzu ma dalilin da yasa zan yi magana dalili ɗaya ne. Mun faɗa daga ciki, an san bayan Allah da suka ba da gudunmawa. Mun tashi al'ummanmu mun ga tana cikin bala'i ta ko'ina. Ba ta iya noma, ba ta iya karatu, kasuwanci bai yiwa, zama gidajensu bai yiwa, ba zirga-zirga. Mu je wasu gurare ka ga gari babba, in yamma ta yi, da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya da kowa, sai dai a bar gari a shiga daji a kwana. Da damuna haka, lokacin sanyi haka. Mu je garin da aka watse, mu dawo da gari. Inda aka hana cin kasuwa, mu dawo a ci gaba da cin kasuwa. Inda aka hana noma, mu dawo a ci gaba da yin noma. Inda aka hana karatu, mu dawo a sa a ci gaba da yin karatu. Mutanen da aka hana su zama gidajensu, mu sa a dawo su ci gaba da zama gidajensu. Sai wasu 'yan iska yana zaune a cikin gari, saboda ba shi yake cikin fitinar ba, sai ya ce wai ku da kuka bi wannan hanyar don ku kawo ma al'umma sauƙi, wai goya ma 'yan ta'addan baya kuke. Mai zargin ana samun kuɗi yayi, mai zargin wata tsiyayi ba. Aka kawo lokacin da muka ce mun daina. Kuma yana ci gaba da sanar da duniya cewa ni da duk wanda yake da alaƙa da ni, wanda aka san muna wancan aikin, in dai matsala ce ta mu shiga daji mu tattauna da wani don nemo wa al'umman nan mafita, ba za mu ƙara yi ba. Ba ubana aka kama ba, ba taɓa kama uwata ba, ba ni da wani ɗan uwa da aka taɓa kamawa a daji wanda saboda shi nake wannan. Sannan dukkan security agencies ɗin sun sani, wallahi ba don kuɗi muke yi ba. Idan kuma akwai wanda yake ba mu kuɗi saboda wannan kuɗin muke aiki, ai a social media nake magana, su fito su faɗa nawa ake ba mu muke yin aikin nan. Kai uwa uba, ID card a gwamnatance wanda zai nuna cewa an yadda mai aikin nan, ko wata takarda. Kai ba ma wannan ba, hatta motocin da ya kamata a ba mu don mu yi aiki a ƙarƙashin wannan matsalar ba a bayar ba. Wani ɗan iska matsiyaci yana zaune sai zo yana zagin ka. Sai muka ce to mun bari. Duk shegen da yake da yake ci yanzu akwai waɗanda fa ana wannan bayanin suna cewa wai wallahi sun rantse da Allah, wai tun da dai a daidai lokacin da ake neman wane da wane wanted a matsayin 'yan ta'adda muka tashi muka je gurin, wai wallahi komai daren daɗewa sai an bincike mu. Sai ka ce shine Allah. Na ce to ku faɗa mai mana, ai ya sauke jami'an tsaro daga kujeransu, tun da bincike yake so sai zai fara binciken mu ko. To wannan ita ce al'ummar da ake rayuwa cikinta. Kana neman musu to yanzu sai maka ce da duk wani shege da mai fashin baki da mai faskara baki da mai tarwatsa baki da mai sharhi da mai wata tsiya, duk wanda ya ce abin da muka yi don mu samu ma al'ummar nan sauƙi ba daidai ba ne, mataki biyu zai yi: ya tashi ya gyara abin da muka yi na kuskure, sannan ya zo ya abin da ya fi namu. Kuma wallahi wanda duk suka ce hanyar da muka ɗauka ba ita ba ce daidai, ga wata lokaci ya yi, in dai ba su zo sun jagoranci mutane kan hanyar nan ba, sun ko da malamai ne ko 'yan social media ne ko 'yan wata tsaya ne, wallahi in ba su yi haka ba yanzu don nemo ma al'umman nan mafita, sun ci amanarta. Mu dai mun bari. Jami'an tsaro da dama su suna ta roƙo cewa kan mu. Nace ni ba zagin mutane ba ne ya dame mu.
Amma dai mun bari duk wani shege da ke ganin yana da wata mafita wacce tafi wacce muka nemo ma al'umman nan. Yaƙi dai gashi nan an ce sai an yi, uwa Obama har America an gayyato ta an ce a yi. To sai ka duba a gani daga wancan lokacin zuwa yanzu me ya canza? Domin bari duk wanda yake da abin da zai yi sama da namu, dan Allah ya tashi. Da duk wani mai faskara baki ko mai sharhi ko mai sai ga mutum kawai bai san komai ba, ya tsaya kawai abin da 'yan jaridu da jaridu suka faɗa. Na rantse muku da Allah, kun ga matsalar nan, wanda bai santa ba, ko malami ne na addini kaga yana magana a kanta, to kwatankwacin shi daidai yake da limamin juma'ar da ko ƙawa'idi bai iya ba ku ce limancin juma'a. Wallahi alaga ta malam, fitinar ga wanda suka santa suka san yadda take, ta yi girman da duk yadda baka tunani ta wuce nan. To yanzu kullum ana zagin jami'an tsaro, kullum jami'an tsaron nan zagin su ake. Yanzu shekaran jiya wani prosecutor na kotu ya zo gidana, eh, na kotu. Sun ɗauke wuta ne? Zai shigo ciki, bari a mun kusa gama. Prosecutor, yanzu ku bincika ku gani, kwamishinan 'yan sanda idan ya kai matsayin kwamishina aikin police, in yi ritaya, ai na san akwai 'yan boko a nan gurin, da Allah ku bincika mana ku gani nawa ne fanshansa da garatutinsa. Ai akwai 'yan boko a nan gurin, ku bincika mana kwamishinan 'yan sanda in ya kai matakin kwamishina ya ritaya, nawa ne fanshansa da garatutinsa? Kayan malam, ka dai duba. Eh, ka dai bincika. To sai ka duba ka gani, gwamna idan yi gwamna a jiha, idan zai tafi, nawa ya tsara wa kansa za a dinga biyan shi baya ban kujerar gwamna? Wannan fatin daga shekara kaza har ya kai kwamishinan 'yan sanda, yana fafutukan yadda zai ba su tsara rayuwarsu in sun gama aikin ya za su yi rayuwa mai kyau ba, amma su sun makansu tsarin yadda za su rayu bayan rayuwar ta riga ta ƙare. To yanzu nihayatul matsaf, abinda nake so in ci na ƙarshe shine, banda janar na soja kwanaki da aka kama shi, Allah ya sa an karɓo shi. Yanzu kowa ya ga yadda aka kama janar na soja. Abin yana da mugun cin rai ta yadda alga ta malam, ta yaya za a yi mutumin da ya taso iyayensu suka gina shi karatu, daga lokacin da ya shiga aikin soja gwamnati ta zo ta ci gaba da gina shi, mafi karanci ka ce ya je NDA ya shekara 4 a gidan soja, ya fita ya karanta kaza, ya je kwas kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. 70,000. To kai kaji 70,000 ko? To kwamishinan 'yan sanda, alga ta malam, ya kai matakin kwamishina ya yi ritaya bar aikin ɗan sanda, a ce fansho da garatutun da zai rayu bayan ya gama aikin ɗan sanda 70,000. Dan Allah ina aka shirya gaskiya? Eh, dukkan mu nan yanzu mafi yau, eh, 70 da nawa? 73. To permanent secretary in ya kai matsayin permanent secretary, dan Allah ba da albashinsa yake tafiya ba ritaya? Gwamna yana karɓar miliyan nawa? 2.5 a kowane wata. Sun tsara ma kansu haka. To sannan ku ce wai an shirya matsaro. To me nake so in ce, yanzu wannan Janar Rabe ɗin intelligent ne a gidan soja, ya kai matakin mai magana da yawunsu din Najeriya a baya. In talakan arewa ba ɗan iska ba ne mara mutunci ki dawo miwawa, dan Allah wacce gudunmawa da kai da ubanka kuka ba ƙasan nan da ta kai ta wannan? To sai aka ce an kama shi, an kama matarsa, kana kallo ba a iya karɓo shi ba har ya mutu a hannu. Dan Allah mutane, in dai ba kidahumanci ba, eh, ko ma me ya cije shi, ai dai sababin ɗauka ne ko? Eh, sannan kuma kwanansa nawa a hannu? Ka da san yafi kwana 10. Rigimar nan da ake tsakanin Iran da America, ai pilot ne jirgin sama Ya tashi ya je ya faɗa Iran. A Iran ɗin nan da suka gane cewa matuƙin jirgin sama ya faɗo a ƙasar su na Amerika, suka ba da sanarwa, suka ce duk inda wanda ya gan shiga wani adadi na kuɗi da za a bayar. Daga wannan sanarwar, a ƙasa da awa 24 Amerika ta tashi jirage, duk inda yake a ƙasa sai da ta gano kayanta, ta ɗauko shi, ta dawo da shi. Ba ka kai ma? To yanzu dan Allah, wannan abin da aka yi, ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa aka yi ko kashe kusa aka yi? Ni dai ka san yanzu in jami'in tsaro ne, ba uban da isa yanzu ya tura nan, sai dai in ka ce in tafi in ce maka ritaya sa. Alaga ta malam, ka bauta wa ƙasa, eh, ka kai wannan matakin na jami'in tsaro, a kama ka, a nuna wa duniya kai an samu inqilabul haqa'iqi, junewan ma'auni, wanda ya kamata ya kama a ce shi aka kama, wanda ya kamata ya tsare a ce shi aka yi mai, wanda ya kamata ya kashe a ce shi aka yi mai. Ka samu ɗan iska wanda bai taɓa wa Najeriya komai ba, inda za ka zo ka bashi takarda da biro ka ce watakila ya rubuta ABCD daga farko har ƙarshe, bai iyawa. Sai ka samu mutumin da yake bai da amfani cikin mutane, sai ka ga shi zai kawo ƙarshen rayuwar mutumin da yake da amfani wanda aka gina rayuwarsa. Ina za a yi wannan saboda Allah fa? To shi ne ce muka ce mun daina. Wallahi mun san mutuwa a hannun Allah take, amma lokacin da wancan kwamitin ke aiki, kowa ya san da daga sanda aka ce wannan matsalar ta bayyana, da muna iya tashi ta ƙarƙashin ƙasa. In ka ga mutumin nan ya mutu, sai dai in Allah ne kawai ya ƙara ta nan zai mutu, amma duk yadda za a yi a kuɓutar da shi sai an yi mai. To in talaka, musamman a arewa, in mutane za su yi tunanin su neman ma kansu wata hanya da za su rayu, su yi. Amma ne san duk yadda kake da amfani ga ƙasar, da kai da ubanka in kana da shi ko uwarka, ba su ba ƙasar nan gudunmawa ba irin yadda wannan janar na soja ya bata. Yanzu ma ɗazun da na gani, ko Allah wadai ma aka ci an yi ne ko menene, wani abu dai makamantan wannan. Mu dai ɗin da wasu ke ganin kamar ƙulla sharri muke yi, munafunta ƙasan muke, goyon bayan ta'adda muke, mun bari. Inda wanda zai iya yin sama da abin da muka yi ya tashi, mun bari. Ai arewa, yadda na sha faɗa, ba uwata bace, kamar yadda Malam Albani ya faɗa, ai ba uwata bace, kuma ni ba wani na wanda aka kama. Saboda haka ni yanzu na faɗa, na ce ni ne arewa yanzu. Yawwa, ai an gama karatu, Malam Shaibu, ni ne arewa yanzu. Saboda haka yadda Allah ya ce alaikum anfusakum, duk wanda bala'i zai afka mai, in dai bai fara faɗa mun bani, to da sauƙi. Wanda ya faɗa mai, inda yadda za mu taimaka mai, mu taimaka mai, in babu mu koma gefe mu ci gaba da kallon matsala. Wannan abun, malam, akwai cin rai. Ba wani mutum a Najeriya da zai ga yadda janar ɗin nan yake a hannun mutanen nan, abin bai so samu kare ba. A ce gashi a gaban matar shi, a gaban iyalin shi, bai iya mata komai, ba ta iya mai komai, mutumin nan har ya mutu a haka. Saboda kai kidahumi ne, wawa ne, wai kuma kana jiran kai da amfaninka bai kai na wannan ba a Najeriya, wai kai za ka tashi, wai kana jiran wai wallahi ba za, sai dai a yaƙi sannan za a kawo ƙarshen matsala. Gashi nan mun riga mun zura mata ido. Kiran da zan yi na ƙarshe kan wannan matsala ga su waɗanda suke kisan kan nan, hadisin Muawiya wanda al-Imam Nasa'i ya kawo cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kullu dhanbin asallahu an yaghfirahu. Duk wani laifi da ɗan adam yayi ma Allah, to Allah akwai wa zai iya yafe masa, sai ce illa ar-rajulu yaqtulu al-mu'mina muta'ammidan, sai mutumin da ya kashe wani da gangan, aw ar-rajulu yamutu kafiran. Ka san in ka mutu kana arni, maganan Allah ya yafe maka bata taso ba ko? To na rantse maka da Allah, duk wanda ya zubar da jini na haram, maganar Allah ya fi masa, samun ya fi tabbacin bai wuce kaso 10 cikin 100 ba. Wannan ga mutumin da yake da alaƙa da Allah mai kyau kenan. Rashin samun tabbacin ba za a yafe ba, wallahi shi ya kai kaso 90 cikin 100. To wannan ga wanda yake yana da alaƙa ga Allah mai kyau, ga sallah ga kaza, ina kuma ga wanda yake kana kallon shi ka san lalatacce ne. Yanzu mutum yana iya ɗaukan azumi tun daga fullowar alfijir har zuwa rana ta faɗi, ya hana cikinsa ɗigon ruwa ƙwaya ɗaya saboda ganin wa, Saboda ganin girman Allah. Dan Allah, da ka hana ɗigon ruwan ciki, ɗigon saukan ƙwaya ɗaya na ruwa na haram a cikinka daga safe zuwa dare saboda ganin girman Allah, da kuma ka ƙi zubar da jinin musulmi, wanne ne ya fi muhimmanci, ya fi girma a gurin Allah? Eh, kaga ba za ka haɗa ba. Wannan yasa al'umman nan fa, saboda Allah yana kishinta, yana santa, ka nuna mutum haka kawai da makami, alga ta malam, ko baka mai komai da shi ba, haramun ne fa, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Sannan wannan dalilin yasa kaga kashe mumini ƙwaya ɗaya yanzu, dan Allah ya za ku kalli girman ta'addancin mutumin da yanzu ga Ka'aba, kowa yana kallon yadda take da girma da matsayi a gurin Allah. Yau wani kai a ga ya ɗauko bulldozer ya tafi Ka'aba, kinkin kinkin kinkin, ana kallon shi ya rushe ta. Eh, ka dai san wanda zai je yanzu ya rushe Ka'aba ana kallon shi, ka san ƙarshen ɗan ta'adda ne ko? To na rantse da Allah, gara rusa ɗakin Ka'aban a gurin Allah da kashe muminin da bai kamata a kashe ba. Eh, yanzu wanda ya kashe rai 10, laifin shi fa ka kaddara laifin sama da wanda ya rusa Ka'aba sau 10 ne fa, saboda munin laifi a gurin Allah. Saboda haka su wa'annan yana daga cikin matsalar zubar da jinin da bai kamata ba. Manzon Allah cewa la yazalu al-mu'min fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana addini hankalinka a kwance, matuƙar Allah bai taɓa jarraba ka da zubar da jinin haram ba. Wallahi in ka taɓa zubar da jinin haram ko ka tuba, da wuya Allah ya ƙyale ka a ce kana rayuwa a duniya hankalinka a kwance. Wannan yana daga cikin matsalar zubar da jini. To duk ƙoƙarin da mutum zai yi yayi, kada ya zamanto zubar jinin wani ya zuba ya zamanto kana da koda da rabin kalma wurin zubar jininsa. Mutum ya iya ƙoƙari kar ya tafi ma Allah da wannan laifin. Su kuma wayannan mutanen, Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Dan yanzu matsalar sai dai a battar Allah kawai. A to alga ta malam, abu ya kai ga irin wannan lamari, ai kaga kowa lokaci yayi a fara gudun fanfalaki yanzu, kowa ya shafa ma kansa lafiya. In za a yi tunanin wata mafitar yanzu kan a yi, abin babu daɗi, akwai ciwo. Shi muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, saboda yanzu cikin abin da zai bakanta maka rai, yanzu ba ya mutu ta irin wannan hanyar ba. Mushkila ta biyu, yanzu yadda za a samu access da gawar sama a yi mata sallah, in ba sa'a ba sai dai fa a taru a mai salatul ga'ib a watsi. Wataƙila a can yanayin yadda ya mutu, irin abin da suka ga dama na su haƙa rami su tura shi ko da likafani, maganar malaka ne an bata mata so ba. Eh, to yanzu algatan malam, a ce a ƙasa irin wannan an kai matakin da wanda ya kai mejo janar a gidan soja ya yi wa kaza, ya yi wa ƙasa kaza, ya yi wa ƙasa kaza. Sai kuma wani abu da mutanenmu suke da shi na shegantaka. Yanzu kaga ai muna da ɗan social media da waye da waye da yawa, sai kaga sai ana cikin wani abu wanda ya kamata a ce al'umma hankalin kowa ya dawo kan shi, a kan shi ake tattaunawa, sai wasu sun bullo da wani abu, sai a saki wannan, sai a komawa. Ai na san yau da safe an tashi da rikicin wani ɗan siyasa ko alhajin birni ne, da shi da matarsa sun yi rigima jiya da daddare ko? Eh? A kun dai gane sunansa. To yanzu wannan rigimar da aka bullo da ita, kaga matsala ce da ta shafi shi da matarsa. Kusan kowane gida akwai nasu rigingimin inda na aure ne. Mu ɗan Najeriya ba ta shafe mu ba, ko ta shafe mu? Amma wannan matsalar na zubar da jini a kama wannan yau, akwai abin da mutane ba su sani ba. Wallahi magana ke kawo magana. Yanzu yana cikin abin da in ba dan maslaha ta mutane ba, alga ta malam, dan Allah duk wanda yanzu iri na bai isa ya koma yana roƙon shi alfarma ba, amma ka koma kana roƙon shi alfarma, in ya ga dama ya ma, in ya ga dama ya ƙi, ba saboda kuma saboda maslahar al'ummaka. Dan Allah akwai zafi ko babu? Wani lokaci tattaunawa da su ma akwai lokutan da in ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya ba. Amma me kake tunawa? Kana tuna cewa kai in kalma ba za ka iya daure mata ba, ta kuma mutumin da yana ɗaure ana azabtar da shi, sai kai haƙuri da kalmomin da ake faɗa maka da zafinsu. In ka haɗa da mutumin da shi kuma ɗaure ki, cutar da shi ake yi, bugunsa ake yi, me ake masa, kaza ake masa, haka ba ake. Eh.
Yanzu akwai matar da 'yan bindiga suka kama ta a nan jihar Kaduna, a wani yanki, wanda suka ce sai an ba su kuɗi. Wanda ya je kai kuɗin naira miliyan 10, suka riƙe, suka ƙi sakin shi. Malam, ina faɗa maka, ba wai ta waya ba, ɗan bindigan da ya kama matan nan, ni da shi na kai minti 15 ina roƙon shi, ina haɗa shi da Allah, tun da sun saki, sun kama, ba su miliyan 10, sun karɓa, su haƙuri saki matan nan. Ya ce min Allah ya kashe shi a fau, ba zai saki matan nan ba. Daga ƙarshe sake request ɗin sai an ba shi naira miliyan 90, ya haɗa da waccan ta zama miliyan 100. Maganganun da muka yi da discussion ɗin da muka yi da shi suna nan. Kuma shi a maganganun ya fahimci cewa na ji zafin abu, saboda ina kaddara lokacin matan nan in uwata ce ake riƙe da ita. To yadda ka ga fa na ji zafin abin nan, ba muke jin zafin duk mu da ake ci musu mutuncin nan ba. Yanzu ni in koma, in ba dan maslahar al'umma ba, dan iskan da bai isa ba ka koma kana roƙon alfarma a wajen shi, ka zo kana roƙon alfarma a wajen shi, in ya ga dama ya ma. In ba maslahar al'umma ba, me suka kai haka? Eh, daga ƙarshe na gaggaya mai maganganu, na ce mai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka, a hannunka matan nan za ta mutu, shikenan. Amma ni na yi iya abin da zan yi. Mun gama magana da shi da safe kamar ƙarfe 11, bayan la'asar matan nan ta rasu. Bai samu miliyan 90 ɗin ba. Eh, 90, ya karɓi miliyan 10, bai samu ba. Ga matar ta mutu hannun shi. Na rantsi da Allah, kasa faɗa ma ƴan uwansu ne cewa matar nan ta mutu, sai daga baya suka sani. A nan garin aka haɗa a wani wuri aka yi wa matar nan salatul ga'ib, aka watsi. Wanda ya kai kuɗin, har lokacin da matar ta mutu yana riƙe, sun ƙi sakin shi. Eh, dan Allah, ba lalura ba ce za ta kawo muna bin wannan hanyar dan kuɓutar da mutane? Eh, wani ɗan iska yana zaune cikin gari bai sani ba, bai san fafutukar da ake ba, bai san irin wulaƙancin da muke ɗauka da zafin dafin da muke ɗauka ba, dan kawai mu riskin al'ummar nan mu samun mata da sauƙi to wani ɓangare, bai sani ba. Bayan nan sai zo na ce kuma ɗin matsala ne. Yasa ba za mu gushe ba. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS suna daga cikin waɗanda Allah ya saka musu da alkhairi, suke aiki akan matsalar nan, alga ta malam, babu dare ba rana. Abin da ya kamata su karfafe mu da shawarwari, su ba mu inda za a aiki tare a yi, ba don koma shine don a ga an kawo ƙarshen matsalar nan. Amma ina, tun farko na faɗa, na ce ita matsalar nan da Allah ya jarrabe mu da ita, da 'yan arewa ko 'yan Najeriya sun fahimci kamar wuta ce in ta kama gida. Dala yanzu in wuta ta kama gida, a ɗabi'ar da aka sani a unguwa, kowa komawa yake kama hannun shi ya ci sai faya sun zo ta mutu, ko kowa kawo gudunmuwar shi yake a kashe ta. To wannan matsalar fa asali abin da ya kamata a yi mata kenan. Kowa ya tashi ya kawo mai iya ƙoƙarin shi dan a kashe. Kuma na rantse maka da Allah, wannan matsalar da kake gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu kan sai dai a jira, sai ta ci wanda za ta ci, sai lokacin da Allah ya ga dama ya tsayar da ita. Mu dai Allah ya sa ba ma ciki. Yawa, Allah ya sa ba ma ciki. Wannan shi ne. Saboda haka wannan janar din na soja muna masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Matarsa da take hannunsu, muna roƙon Allah da sauran mutane, Allah kai musu mafita. Su kuma waɗannan mutanen, Allah, duk wanda zai shiri a iliminka na gaibu, Allah ka shirya da shi. Wanda ba zai shiri ba, Allah ka zo musu ta inda ba su yi tsammani ba. Allah ka kawo ƙarshen su.